Kuma da yardan Allah yau ma za mu ji abubuwan da ya faru wato 8 ga watan Ramadan. Kamar inda muka fara tun daga 1 ga wata, 2 ga wata, 3 ga wata, 4 ga wata, 6 ga wata, 7 ga wata, yau gashi Allah ya ba mu da aron rai har za mu ci gaba wato 8 ga wata. Muna godiya ma Allah da ni da ku masu sauraro. 8 ga watan Ramadan, bayan hijira da shekara 9, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Aba Qatada zuwa garin Gadafan, zuwa garin Gadafan. To ranan da za a tura shin wato 8 ga watan Ramadan ne aka tura shi garin Gadafan. Garin Gadafan an tura Aba Qatada ya je ya samu, wato ya je da waɗansu a sariya, waɗansu wato waɗansu tawaga, ya je domin abin da ya faru a su mutanen Gadafan sai suka haɗa kai da mutanen Najad, suka haɗa kai domin suna cutar da, sun haɗa kai da Rumawa saboda su wato suna cutar da musulmai. To wannan abin da suka yi bai yi kyau ba. To shine aka tura akan wato Abu Qatada ya je. To fitansan 8 ga watan Ramadan ne. Wannan ina muku wato kamar headline kafin sai mu zaɓi wani darasi. Dama haka muke yi kullum ko? To na ɗaya kenan. Na biyu, a 8 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 164, musulmai suka dawo daga garin Kurɗaba. Kurɗaba yana cikin yankin Spain. Shine garin Imamul Kurɗabi, wannan mai tafsirin Kurɗabi ɗin nan shine ake kira Kurɗaba. To yana cikin yankin Spain ne a yanzu. To dawansun ɗin nasara da suka yi wato shine 8 ga watan Ramadan. Sai na uku. Na uku, 8 ga watan Ramadan.